Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ɓoyayyiyar Ƙauna. Kashi na 17 na marubuciya Autar Manya, wacce ni Mama Hanim nake karanto muku. Mu dawo ci gaban labari. Kika ce kin ga Aliyu, Sajida, kuma ya zo wajen Hafsa domin neman aurenta? Umma ta kuma jefa Sajida tambaya a ruɗe. Da kallon nazari Sajida ta bi Umma kafin ta share hawayenta, sannan ta ce, "I Umma, amma ya na ga hankalinki ya tashi akan bayyana Aliyu?" Umma, ko ma me, ni fa ba zan aure Aliyu ba saboda cin zarafin su gare mu. Girgiza kai Umma ce kafin ta ce, "Ni na san Aliyu ya yi miki nisa, ba za ki aure shi ba. Sai dai ina gudun abin da zai je ya dawo, saboda har murgaye ya bar duniya bai ce wa iyalan shi ga dalilin da yasa ya aure ni ba. Ina gudun bacin suna a karo na biyu. Ina gudun kar a sheganta mini ke a karo na biyu. Dan mutan gidan nan ba san ki suke ba, Sajida." Umma ta faɗa cikin zulumi. Umma, tun farko ke ce kika ja. Na ce ki nuna min dangin abbana sai na je, amma kin ce ba yanzu ba. Shi wanda kike jiran dawowar shi har zuwa tsayin shekarun nan bai dawo ba. Shin Umma, yaushe zaki danganta ni da dangin mahaifina har jama'a su daina sheganta ni? Ta faɗi maganar idanuwanta na kawo hawaye. Matsowa Umma ta yi tare da saka hannu ta share mata hawayen, sannan ta ce, "Sajida, ki yi haƙuri, ba ina mai nisan taki da dangin ubanki ba ne don na cizguna miki rayuwarki, sai dan na ƙara goge raɗaɗin baƙin cikin da suka kunsa mini. Amma insha Allah na kusan haɗa ki da su, lokaci kaɗan ya rage mini insha Allah." Ta faɗa da ƙarfin gwiwarta. Murmushin takaici Sajida ta yi tare da tashi ta bar falon ɗaki, ta shige ta kwanta a saman gado, tare da ɗora hannu a saman kanta da ke mata mugun ciwo. Gabaki ɗaya tunanin makomar rayuwarta ya addabe ta. Kusan sau uku a nan gidan ana neman aurenta, har da wanda aka kawo lefe. Amma kwatsan sai suka ji an ce an fasa. Ita dai bata san me take wa mazan ba, sabida ba faɗa ba tashin hankali, kawai sai dai a ce an fasa bikinta. Wanda wannan dalili ne yasa Daɗi ya kai ta makaranta, gashi har ta kammala ta soma aiki tsayin shekaru, amma magana aurenta shiru. Me yasa Umma ba za ta kai ta dangin abbanta ba, ko mutane za su daina mata kallon baibai? Ta san kakanninta ba su kyauta wa Umma ba, amma ita Umman ai ta makomar za ta duba. Duk da a yanzu hakan ba za ta yi ba sai Umma ta samu lafiyar idanuwanta sannan za su je. To yaushe Umma za ta warke? Saboda ko a kwanakin baya ta kai ta Aminu Kano, inda ta ji ruwan kuɗin da za su yi mata aiki, wanda ko kwatan su ba su da shi, bari a same su. Haka ta dawo gida ta yi ta kuka. Idan kuma kwatance Umman ta ce za ta yi mata, ta yaya za ta kai kanta wajen da tsayin shekaru 29 ba ta taɓa zuwan shi ba? Tabbas duk wannan ba za ta yi ba sai Umma ta samu lafiyar idanuwanta, sannan hakan zai zama daidai. Ita yanzu aure take so ta yi, tana buƙatar namiji, tana buƙatar ta je gidanta ta yi rayuwar gidanta tare da yaranta da Allah zai bata. To amma ta yaya hakan za ta faru? Bayan munafukan da ke bibiyar su tun a wancan gidan na inna sun sake tasowa suna bibiyar sa nan. Shin me yasa mutane suke haka ne? Bakin ciki, hasada, kyashi da gulma da shiga abin da ba hurumin su ba yayi musu yawa. Nisawa ta yi tare da ƙara lumshe idanuwanta, wasu hawayen na kuma zubar mata. Tunda ta san ba ita take tsara ma kanta rayuwa ba, ta bar wa Allah komai, ta san komai yana tare da lokaci. Tashi ce daga kwancen da take, ta cire kayanta ta shirya cikin wasu material masu launi na riga da siket. Ta ɗauki mayafi tare da jaka ta fice daga ɗakin. A falo ta tarar da Umma, tsugunawa ta har kasa ta ce mata, "Umma, zan fita gidan su Rabia, abokiyar aiki na a nan Ɗorayi. Wallahi Umma, zaman kaɗaici saka ni tunani yake yi. Kafin magarba zan dawo," ta faɗa kanta a ƙasa. "Yanzu ƙarfe nawa, Sajida?" Umma ta jefa mata tambayar. "Ƙarfe 3 rana," ta faɗa tana mai kai kallonta ga agogon da ke bangon ɗakin. "Kuma har ki dawo ki wa Ahmadu girki?" Ta faɗa mata kai tsaye. Jin suna Ahmad kaɗai gaban ta faɗuwa yake, da sauri ta ce, "Umma, wani girkin kuma, bayan na jiya da aka kai mai ma bai ci ba, kuma ni ba mu yi da shi na zama kukun shi ba?" Ta faɗa tana mai turo baki gaba. Murmushi Umma ce kaɗan tare da cewa, "Dama ya san ba za ki mai ba, shi yasa ɗazun da zai fita ya leko ya ce don Allah na saka ki mai abinci na mutum 10, abokin shi ne ya kai kuɗin aure, shine suka haɗa walima wai ta cin abinci, zai aiko da kayan cefanen da lasar. Yanzu Sajida, idan kika tafi waye zai mai?" Umma ta jefa mata tambayar. Umma, sai uwar shi ce mishi, ta faɗa tana turo bakin ta gaba.
Sun koyar da kai Umma ta kasa tana lissafa maganar Sajida. Har tsayin minti 5 Umma bata ɗago ba, sai da ta jima kafin ta ɗago kanta sannan ta ce, Sajida, me yasa har yau kike abu kamar na karamar yarinya ne? Shin Hajiya sa ki ce ko ni ta girma ba ke ba, kuma ko baki mutunta ta dan ni ba, kya daraja ta dan darajar ci da sha da ɗanta ke baki a nan gidan. Umma ta kai magana tana mai jin haushin Sajida. Umma, kullun ke maganar ki su, maganar ki su. Ni to na daina cin abincin sa ba shikenan ba. In ba tsaba kuruciya ba, ina wani abokin Ahmad zai kai kuɗin aure? Su ma dai iyayen yarinya da sauransu. Ni ai ba zan ba wa 'yata ƙaramin yaro ba, kuma wai dan wauta har wata walima suke saboda ban san darajar kuɗi ba. Ta faɗa tana mita. Ni dai ki tashi ki je ki ajiye jakarki, ba wata fitar da zaki. Maza ki haɗa mai girkin kafin ya dawo, dan ya ce wajen magariba zai zo ya karɓa. Kamar Sajida za ta yi kuka haka ta miƙe ta yi ɗaki. Kayan ta cire tare da zura rigar shan iska ta fita kicin, wanda suka yi kicibis da Nura a bakin ƙofa. Gaishe ta sannan ya ce mata ya Ahmad ya ce a bata. Leda ya miƙo mata babba da kayan miya a ciki da nama, sannan ya bata 10,000. Ya ce wai ya ce ko za ta buƙaci wani abin. Amsa ta a zuciya tare da nufar hanyar kicin ɗin. Buɗe ledar ta wanda uban kayan miya suke a ƙasa, sai uban naman kaji da ke shaƙe a cikin ɗaya ledar da ke sama. Iya abin da ya zubo kenan a ledar, sai 10,000 da ya bayar. Tsaki ta takarin tare da wanke hannunta a cikin sink, sannan ta fara fita wajen ɗakin. Ta je ta ɗauko hijab tare da wayar ta fita gaban gate. Titi ta fita da kafarta, wani shago ta shiga ta siyo abubuwan da take buƙata, sannan ta juyo gida. Tana tafiya tana jin tsaki ne yadda yaro ƙarami yake ba ta oda tamkar ubanta ko mijinta. Tana gab da shiga gida wayarta da ke hannunta ta soma ringin. Sai da ta tura ƙofa ta shiga ciki sannan ta ɗaga wayar. Ganin baƙuwan nan ba ya sa ta shiru ba ta yi magana ba. Ba kya ji ne? Ta ji saukan aman muryar shi a cikin dodon kunnenta. Sai da ta cire wayar daga kunnenta ta kalli lambar sosai cike da ɗimbin mamaki. A ina ya samu lambar ta? Sannan ta katse wayar ba tare da ta yi magana ba ta ci gaba da tafiyar ta. Wayar ce ta kuma ɗaukar ringin, nan ma bata ɗaga ba. Haka ya ci gaba da kira, wanda ya kira ta ya kai kusan sau 5. Sai da ta ga zai ƙara mata da caji sannan ta ɗaga. Lokacin ta kai bakin ɓangaren su har ma ta ɗora hannunta akan abun ƙofa za ta buɗe. Wai wannan salon iskanci ne, kina ji ana miki waya ba za ki ɗaga ba? Ya faɗi magana a gadarance. Limshe idanuwanta ce ta kuma wara sa kan ƙofar da hannunta ke kai. Fatima, kar ki kuskura da kare miki magana, wallahi ranki zai ɓaci. Rike baki ta da ɗaya hannun nata tana mamakin rainin wayan shi kafin ta ce, to ubana. Wayar ta mecece? Ta faɗi magana tana tura ƙofar tare da shiga cikin falon su. Daga ina kike? Shine tambayar da ta biyo bayan masifar da ya daga zai yi mata. Daga yawo, ta bashi amsa kai tsaye. Cije baki ya kafin ya ce, na sani ai. Kin ga sako wajen Nuruddin ko? Sai da ta ajiye leda hannunta sannan ta ce, na gani, amma ka san wani abu? Bata jira me zai ce ba ta ci gaba. Ahmad, kada ka kuskura ka ƙara tarkato min gayyar ƙuruciyar ko akan wani dalili zaka wani kawo min aikin abinci har na mutum 10, wanda tsabar ka raina ni. Ni ce ma zan dafa muku abinci? To wallahi ka ci darajar umma na da babu abin da zan muku, domin ni bana son shirme da ƙuruciya. Ta kai magana cikin rashin mutunci. Shi dariya ma ta so bashi yanda ta hakikance tana zuba mai rashin mutunci da rashin kunya, wanda idan a gaban shi ne ba za ta yi kwatan shi ba. Lumshe idanuwan shi yana saurarar da daɗin muryar ta wadda take kashe mishi jiki a koda yaushe idan yana jin ta. Sai da ta kammala tsiwata ta sannan ya ce, to na ji, na gode, insha Allah zan kiyaye antina. Ya faɗa yana mai katse wayar tare da cije gefen bakin shi. MJ da ke gefe dariya ya saki tare da cewa, yaya ne mutumin, kai da sugar baby ɗinka ce? Shi ma dariyar ya sannan ya ce, rabu da shiga, wallahi ina gab da bambance mata tsakanin aya da tsakuwa. Wani za ta duba ta ce ba ta son shirman ƙuruciya. Dariya sauran abokan nashi suka na aka ci gaba da chapter akan yanda bikin Awilo zai kasance, wanda shine za su ɗan yi walima kai kuɗin shi a yau ɗin. Shi ko Ahmad san baya tare da su. MJ yana can duniyar tunanin Sajida kawai, idanuwan shi ya hango masa jajayen labanta, bakinta da yanda take sarrafa su idan tana mai rashin kunya. Anti, ta maimaita maganar tashi a fili wadda take cike da rainin wayo. Fu ta wuce inda ta aje leda ta ɗauka ta nufi kicin.
Naman ta fara gyara bayan ta zuba mai kayan gamshi tare da wadatacciyar albasa. Ta ɗora shi akan gas, sannan ta buɗe ledar kayan miya. Ta fitar da wanda za ta yi amfani da shi, iya taru da albasa. Ragowar ta zuba cikin ƙaramin firij ɗinsu. Sannan ta gyara su ta markaɗa su a blender. Lokacin naman ya tafasa ta sauke, sannan ta fara haɗa haɗaɗɗiyar jollof rice wadda ta wadata da kayan ɗanɗano da na kamshi. Nan da nan kicin ɗin ya ɗumame da kamshi. Sai da ta kammala ta ɗauko kula mai kyau ta juyo, sannan ta fara haɗa a cikin fefe na wannan naman kazar wadda ta zauna ta baje fasahar ta sosai wajen ƙawata shi. Tana kammalawa ta haɗa duk ta zuba su a kula, sannan ta soma tattare kicin ɗin. Da abin da ta san ta yi amfani da shi sai da ta wanke ta share wajen. Katon basket ta ɗauko ta jera kulolin a ciki, sannan ta wanke plate ɗin da spoon ta zura su a gefe. Ta ɗauki basket ɗin ta fita falo ta aje su daga gefe. Ɗaki ta wuce, jijjikinta ciwon gajiya yake mata, domin har yanzu wahalar girkin saurayin Hafsa na ɗazu bai sake ta ba. Don haka rigar jikinta ta cire, ala dole ta shiga wanka, domin ba ta son wankan goshin magariba. Amma haka ta shiga wankan wanda ta yi shi da ruwan sanyi saboda babu na ɗumi. Alwala ta ɗauro a nan cikin banɗakin, sannan ta fito tana tsane jikinta. Ta wuce gaban madubi ta ɗauki mai ta goga kaɗan a fatar ta, sannan ta buɗe wajen adana kayanta ta ɗauko wata simple gown ta sanya ba tare da ta saka ɗan kwali ba. Sallah ta shimfiɗa jin ana kiran sallah. Tana tayar da sallar magariba cikin nutsuwa, sai da ta jima tana da bayan ta idar, sannan ta shafa ta soma karatun azkar wanda ta ɗauki dogon lokaci tana yi kafin ta kammala ta shafe jikinta. Tashi ta yi tare da naɗe abin sallar ta kai ta ajiye, sannan ta karasa gaban madubi. Ta ɗauki turare ta feshe jikinta, sannan ta fito falo. Umma na lazimi. Don haka sai da ta haye saman kujera ta kwanta tare da tsira musilin idanuwa. Gabaki ɗaya zaman gidan ya fita a ranta. Yanzu haka tana tunanin ta bada uzuri a wajen aikinta. In ya so ta tafiyar ta kauye wajen inna ta yi koda sati guda ne. Sai dai in ta tafi ma waye zai kula da Umma? Haka ta wanzu cikin wannan tunanin har gyangyaɗi ya ɗan fara ɗaukanta. Kofunan shayi ne a gaban su tare da hayakin shisha da suke zuƙa, suna dariyar shakiyanci na yanda Awilo zai yi dan yi aure. Gabaki ɗaya ɗakin ya kaure musu irin na abokai tare da hayaniya. Idan ka cire Ahmad da ya tashi daga kwanciyar da yake tare da ɗora kafafuwan shi a saman dogon teburin da ke gaban shi, sigari ce a hannun shi yake ta bata wuta. Gabaki ɗaya ya gama haɗa ƙaramin hayaki, sai lumshe idanuwa yake yi riƙe da karan sigari na biyu da ya kunna yana bata wuta. Gyaran murya Mujahid ya kaɗan tare da ɗan taɓo Musti da ke gefen shi yana nuna mai Ahmad, wanda bai ma san suna yi ba. Dariyar shakiyanci suka kwashe da ita har suna tafawa kafin MJ ɗin ya dubi Ahmad a karo na biyu ya ce, "Wani kan mutumi na, duk wannan shirin akan tunanin gimbiyar mata ne?" Ya faɗa da sigar tsokana. Da sauri Bi Small da ke ƙoƙarin kai kofin shayi bakin shi ya ce, "Kai ma ka sani MJ, wallahi wannan fa duk alhakin su Zuli ne. Yaran nan suna mugun son gayan nan, amma kullum cikin raina musu wayo yake. Wani bin kasan Allah suka bi shi shago yana wulaƙanta su, tausayi suke bani." Ya kai maganar yana kai shayin cikin bakin shi. Awilo da ke ƙoƙarin kamo tashar ƙwallon kafa TV shine ya kwashe da dariya yana furta, "Kai, duniya kenan. Kun san har na tuno yanda guy ɗin nan yake kwasar ta idan za ta fita makaranta, mu kuma muna biye mai. Wallahi na sha ganta tana kuka, ashe duk wasan so ne. Kai, wannan shine kamun Allah." Shi ma ɗin dariyar shakiyanci yake Muhammad kafin MJ ya ƙara magana. "Ai na ji matuƙar daɗi a yanda na ga tana gaya mai magana a waya babu tsoro, domin duk alhakin su Zuli ne, yara ƙananu masu jini a jiki. Ya ƙi su, ai gashi nan ya bige da son mama." Dariyar so kuma kwashe mai da ita kafin Rocket da ke gefe ya ce, "Ku fa matsala ta da ku hauka. In ba hauka ba me za ku saka ɗan hajiya a gaba kuna mai wannan cin fuskan? Kun san da ba dan tension ɗin da yake ciki ba duk da sai ya ci uwarku. Kuma maganar shiga momi da kuke cewa yana so, ai wallahi duk ya fi ku morewa. Ko ni insha Allah ba zan auri karamar yarinya ba, saboda babu uwar da zaka mora sai reno. Babban mace kuwa wadda ta san me take, wallahi idan ka aure ta zaka ji daɗi. Yanda kake yaron nan ma sai ka zama bebinta, sannan kuma komai naka ne, babu shirme da wauta. In ka yi fushi ita za ta rarrashe ka. Ai wallahi dan hajiya ya ji daɗin sa. Matukar Allah ya bashi Sajida, mace iya mace, ai wallahi ya haye."
Ya cike maganar tashi tare da jan wani ashar da yake dama yawancin abokan shi dan hajiya suke ce mai ko yaron hajiya, wanda ko a jikin shagunan shi ma dan hajiya ya saka. Su kuma abokan shi suna ce mai dan hajiya ne saboda yanda take son shi, musamman lokacin ƙuriciyar su yanda take kula da shi. Wannan ta sa suke ce mai dan hajiya, kamar yadda su ma kowanne yake da sunan shi na inkiyarsa ta matasan unguwa. To shi ma haka nashi sunan yake a wajen abokan nashi waɗanda suke su 10 cif. Kuma duk cikinsu babu mai zaman banza, kowa yana neman kuɗin shi, kuma suna da haɗin kai sosai, kuma babu wanda ya aure a cikin su sai Awilo kaɗai da ya kai kuɗin aure jiya. Duk wata ƙuruciya a tare suke, duk wani rashin ji tare suke, hatta ɗan shaye-shayen da suke a da tare suka yi, sai dai a yanzu sun ba sa ko busa hayaƙin sigari saboda kowa ya yi hankali idan ka cire shishar da suke ɗan sha, ita ma ba kullum ba. Ahmad kaɗai ne yake shan sigari wanda har yau bai rabu da ita ba, duk da dokar likita da ya sa mai saboda ciwon zuciyar shi, wanda har da ana shan sigari likita ya amma ya ki denawa. Shi yasa matuƙar zai sha ta to fa baya sha a gaban wani dan gidansu, domin za a kai ma hajiya rahoto, ita kuma ta yi ta faɗa saboda gudun taɓuwar lafiyar shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.